'Yan tada kayan baya ta ISWAP sun tabbatar da kashe wato jagoran sojoji Brigadier Janar M Uba, inda dai suka tabbatar da cewa sun hallaka shi har zuwa barzahu. Sai dai kuma kisan nashi ya gagarin matuƙar sanya alamar tambaya a cikin zukatan al'umma akan cewa shin yanzu 'yan ta'adda har za su iya kama Brigadier Janar ɗin soja kuma su kashe? To su kuma al'umman gari su ce me? Sannan kuma bayan da farko aka ta yaɗa jita-jita akan cewa 'yan ta'addan ISWAP sun kama shi, kwatsam sai aka ji Brigadier Janar ɗin ya kira wasu daga cikin tawaga ya sanar da su akan cewa yana raye kuma ya kuɓuta daga hannun 'yan tada ƙayan bayan, don haka yana buƙatar a kawo masa ɗauki daga inda yake kafin ya koma. Har yake tabbatar musu da cewa batir ɗin wayarsa ta kusa mutuwa, a gaggawan kawo masa ɗauki. Suka bayyana kan cewa za su zo. Sai dai kuma kwatsam sai kuma ƙara jin labarin 'yan ta'addan sun ƙara kama shi. To a nan dai al'umma da dama suna tambaya kamar akwai lauje cikin naɗi a kisan da aka yi wa Brigadier Janar Uba. Duk dai masu sauraro, ku dai kawai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Kuma sannan mun san cewa kuma tabbas akwai abubuwa da suke muku yawo a cikin zukatanku akan kashe Brigadier Janar na soja kuma ɗan arewacin ƙasar ta Najeriya, inda wasu na ganin cewa kamata a tsananta bincike ma a cikin sojoji saboda ya sanar kuma ya faɗa inda yake, sai kuma daga ƙarshe an sake kama shi. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, gare mu so da ku danna mana subscribing da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara daga farko. 'Yan ta'addar ISWAP sun tabbatar da cewa Janar 'Yan Uba, kwamandan runduna na Dambuwa, ya rasu bayan harin da mayaƙan ISWAP suka kai. Da fari ana ta yada labarin cewa mayaƙan ISWAP sun kama jagoran sojoji, amma kuma daga bisani ya fitar da bidiyo inda ya bayyana cewa yana cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma yana buƙatar da a kawo masa ɗauki, ma'ana baya hannun ISWAP, ya samu damar ya kuɓuta, yana buƙatar a kawo masa ɗauki a inda yake domin ya ma rasa hanyar da zai koma saboda yana cikin ɗimo, yana buƙatar a kawo masa ɗauki. Har yake tabbatar musu da cewa batir ɗin wayarsa ta kusa mutuwa, wayarsa za ta ɗauke, shin jirgi za a turo ko kuma a'a hanya za su nuna masa ya ƙarasa. Aka ce masa akwai trop, ma'ana akwai wata tawaga kusa wanda za su zo su kawo masa ɗauki, wanda kuma daga nan ne dai kuma kwatsam sai kawai muka ji labarin ISWAP ta ƙara kama shi kuma ma ta sake kashe shi. Ba ku manta ba a baya tabbas kisan na Janar Uba Sani ya ga tabbas kisan na Janar M Uba ya gagarin matuƙar tawa da al'umma hankali tare kuma da jefa tambayoyi a cikin zukatan al'umma akan kisan da aka masa, bayan alhalin sai da ya bidiyo da kansa inda ya tabbatar da cewa yana nan cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma ya sanar da 'yan uwansa sojoji. Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na Twitter wato S cewa sai dai bayan wasu awanni a cikin daji ya rasa hanyar komawa sansaninsa. Dakarun soji na ƙasa da na sama sun yi ta ƙoƙarin ceto shi bayan ya shaida musu cewa yana kan hanyarsa ta komawa sansani, amma abin takaici an sake kama shi daga baya bayan rahoton sacewarsa ya zuwa kafafen sada zumunta. Daga baya kuma ya yi bidiyo inda ya tabbatar da cewa yana nan baya hannun 'yan tada ƙayan baya, wanda kuma daga bisani bayan ya yi bidiyon ya sanar da sojoji kenan fa, sai kuma aka sake jin an ƙarin awon gaba da shi, an ƙara kama shi, wanda kuma bayan kama shi da aka yi, ISWAP sai suka sake bidiyo da kuma tabbatar da cewa sun hallaka shi har zuwa barzahu. Inna lillahi. Brigadier General na soja shi ma bai tsira ba, ina ƙananan sojoji, to ina kuma ga fararen hula. Sababbin rahotannin da ke yawo sun tabbatar da cewa an kashe shi bayan mayaƙan ISWAP sun kama shi a karo na biyu. Labarin ya girgiza mutane da dama, musamman ganin girman jami'in sojan da yadda aka samu labarin cewa lafiyarsa kalau kafin a sake kama shi. Tabbas dai akwai abubuwa da dama da ke ci gaba da yi wa al'umma yawo a cikin zukatansu akan kashe wannan Brigadier Janar na sojan, inda wasu suke ci gaba da jefa zargi, wasu ma gani suke kamar a bincike, a yi bincike sosai hatta ma cikin rundunar sojan, a yi bincike sosai kamar akwai lauje cikin naɗi a wannan al'amari. Kamata a zuba ƙwaƙwaran bincike ta ya aka yi har ISWAP ɗin suka sake kama shi bayan ya sanar da cewa ya kuɓuta. A'a, shin yana cikin tafiya ne ya faɗa komansu suka sake kama shi? A'a, wasu ne suka ba da bayanan inda yake, 'yan ta'addan suka sake kama shi? Allahu a'lamu. Amma fa tabbas Lamarin ƙasar Najeriya akwai halin tashin hankali a ciki, domin kama daga jami'an tsaro waɗanda talakawa suka yi amanna da imanin cewa za su iya kare su, to su ma karan kansu ba su sha ba. In ba ku manta fa, a cikin 'yan watannin nan ba ƙaramin sojoji aka kashe a yankin Maiduguri ba, ba ƙaramin sojoji aka kashe ba, ba ƙaramin ta'asa aka yi wa sojoji ba, kuma duk 'yan tada ƙayan baya. To sojoji ma ba su sha ba, ta yaya za al'umma gari su sha? Dama tun asali an jima ana kashe mutanen da ba su ba su gani ba saboda wannan al'amarin ta'addanci. Yanzu gashi nan a yankin Dambuwa an zo an kashe Janar 'yan Uba, wanda Brigadier General ne na sojoji. A makon da ya gabata ƙungiyar ISWAP ta kai wani harin kwanton ɓauna kan sojojin Najeriya a ranar Alhamis 14 ga watan Nuwamba a ƙaramar hukumar Dambuwa ta jihar Borno. Sai dai tun bayan harin, wani abu da ya shige duhu shine makomar kwamandan Birgediya na 25, wato Brigadier General M Uba, wanda shine jagoran sojoji a wannan 25 ɗin a yankin Dambuwa. Bayan ikirarin da rundunar sojin Najeriya ta yi na cewa babban sojan na nan da ransa a ranar Asabar kenan fa 15 ga wata. Sai gashi a ranar Litinin 17 ga wata, wato bayan kwana biyu, ƙungiyar ISWAP ta sanar cewa ta kama tare kuma da hallaka shi. ISWAP ta bayar da wannan sanarwa ne a shafinta na Telegram, inda ta ce mayakanta sun kama Uba ne a ranar 15 ga watan Nuwamba bayan harin kwanton ɓauna da suka kai wa sojojin Najeriya a kusa da garin Wajiroko da ke jihar ta Borno. Ƙungiyar ta wallafa hoton Birgediya Janar Uba tana mai ikirarin cewa mayakanta sun kashe babban kwamanda wanda ya tsere daga harin kwanton ɓauna kan dakarun haɗin gwiwa na Najeriya da masu taimaka mata. Bayan haka ne kuma aka ga wasu hotuna har da bidiyo na yawa shafukan sada zumunta na abin da ake bayyanawa a matsayin lokacin da ƙungiyar ta hallaka sojan. Ba za mu iya kawo muku bidiyon ba saboda bidiyon ya yi muni da yawa, domin a cikin bidiyon an ga yadda suka harbe shi wato a tsakiyar kai a daidai lokacin da yake magana, wato shi Brigadier Janar M Uba kenan. To sai dai rundunar sojan Najeriya har yanzu dai bata sake cewa komai ba akan wannan batu tun lokacin da ta fito ta yi magana akan cewa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Sai kuma aka ji labarin ISWAP sun ce sun hallaka shi. Bayan kuma ga chatin ɗin da suka yi inda yake sanar da su cewa yana cikin ƙoshin lafiya amma yana neman hanyar da zai koma gida. ISWAP dai wani ɓangare ne na ƙungiyar Boko Haram wadda ta kaddamar da yaƙi kan hukumomin Najeriya tun a shekara ta 2002 ƙarƙashin shugabanta na farko wato Muhammad Yusuf. Daga baya ƙungiyar ta ɗare zuwa gida biyu bayan jami'an tsaro sun kashe wanda ya samar da ita wato Muhammad Yusuf, inda a yanzu ake da ɓangarori biyu na ƙungiyar ISWAP da kuma 'yan haramu, kuma dukkaninsu na ci gaba da ƙaddamar da harare ne a yankin tafkin Chadi. Sai dai bayan ɓullar labarin harin kwanton ɓauna, rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da cewa an kai wa dakarun nata hari a jihar Borno. A ranar 15 ga watan Nuwamba, rundunar ta ce an kai wa kwamban motocin sojoji hari ne a cikin dare na ranar 14 ga watan Nuwamba, inda ta ce harin ya yi sanadin kashe wasu sojoji. Sai dai ta musanta labarin da ke cewa an kashe Birgediya Uba, wato a wancan lokacin kenan. Sanarwar rundunar sojin ta ce an kai wa Birgediya na 25 na rundunar soji hari ne bayan sintirin da suka yi a kusa da garin Wajiroko da ke Azir Multe a ƙaramar hukumar Dambuwa. Suna dawowa ne daga sintiri wanda aka yi cikin nasara a dajin Sambisa, wanda ya ƙunshi jami'an sojoji da kuma jami'an civilian na JTF ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar 'Yan Uban. Dakaru masu sintiri sun yi artabu da masu tayar da ƙayar baya waɗanda suka buɗe musu wuta, lamarin da ya tirsasa musu janyewa da watsar da manufar tasu. A lokacin artabun an rasa rayukan gwarazan sojoji biyu da 'yan CJTF biyu yayin da suke hidimta wa ƙasarsu, a cewar sanarwar ta rundunar sojin. Hakan nan sanarwar ta ƙara da cewa rundunar sojin Najeriya na son ƙaryata labaran da ake yaɗawa a wasu kafafen yaɗa labarai cewa an yi garkuwa da kwamandan Birgediya ɗin Birgediya Janar 'Yan Uba, wato a wannan ranar kenan. Sai dai kuma bayan faruwar hakan, sai kuma aka ga shi 'Yan Uban ya yi wani bidiyo inda ya tabbatar wa sojoji yana nan cikin ƙoshin lafiya amma ya rasa hanyar komawa. Sai kuma a 17 ga wata sai kuma bidiyo ya fito. ISWAP suka saki bidiyo sun kashe shi bayan sun samu nasarar kama shi kuma sun hallaka shi, wanda har yanzu dai rundunar sojin bata ce komai ba. Sai dai rahoton jaridar PN Najeriya na ranar Litinin 18 ga watan Nuwamba ya ce akwai mummunan labari game da yunkurin ceto jami'in tsaron da ƙungiyar ISWAP ta kaiwa harin kwanton ɓauna na ranar 14 ga watan Nuwamba. A cewar jaridar, majiyoyinta sun gano cewa bayan da babban hafsin sojin ya samu mafaka sannan ya yi waya da abokan aikinsa cewa yana cikin aminci, mayaƙan sun samu nasarar sauraron wayar da ya yi da abokan aikin nasa, Inda suka yi amfani da wannan bayanan wajen gano daidai inda yake a ɓoye, sannan suka hallaka shi. Kamar yadda wato jaridar PR Najeriya ta wallafa kenan. Wai akan cewa 'yan ta'addan sun saurari wayar da general ɗin ya yi da abokan aikinsa, inda suka ji yadda ya bayyana musu inda yake, suka je suka kama shi. Wanda a daidai wannan gurin akwai tambaya da yake ci gaba da yi wa al'umma yawo. Wasu suna ganin cewa kamar a tsaurara bincike a su karan kansu jami'an tsaron, su karan kansu kamata a yi bincike a kansu. Hakan ya biyo bayan sanarwar da ƙungiyar ISWAP ta ba da kirarin kashe Birgediya Janar ‘Yan Uba. To shin ma wane ne Birgediya Janar ‘Yan Uba? Birgediya Janar ‘Yan Uba shine kwamandan Brigade na 25 na rundunar sojin Najeriya. Idan ta tabbata cewa mayaƙan ISWAP sun kashe Uba, zai kasance jami'an sojan Najeriya mafi girman mukami da ƙungiyar ta kashe tun daga shekara ta 2021. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kansa, da Allah ya gafarta masa, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Sannan kuma muna roƙon Allah da Allah ya ci gaba da tona asirin masu taimakawa ta'addanci a ƙasar ta Najeriya, ko masu waye ne, Allah ya kawo mana ƙarshen su, domin ba iya tona asiri muke so ba. Muna roƙon Allah idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su shirin addinin musulunci, in ko ba masu shiryuwa ba ne, muna roƙon Allah da Allah ya yi mana maganin su, domin tonon asirin su ma wasu lokutan bai cika wani amfani, bayan Allah ya yi mana maganin su da kansu. Amma fa tabbas lamarin ta'addanci fa a Najeriya abun fa ya wuce tunanin mai tunani, domin fa babu wanda ya tsira. Kama daga su dakarun da suke ƙoƙarin cetowa da kare rayukan al'umma, su ma karan kansu ba su tsira ba. Duk wani jami'in da ya fito ya nuna ƙwazo da kuma da gaske zai aikin, kwatsam sai dai kawai ka ji labarin shi ma babu shi. To wannan abin yana ƙara damun al'umma da kuma sa tambayoyi a cikin al'umma. Shin idan mutum ya nuna ƙwazo zai kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan bayan, 'yan tada ƙayan bayan da suke kashe shi, ko kuma a'a bayanai ake kawo, ko ma dai menene dai, Allahu alamu. Muna dai roƙon Allah da Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Don fa tabbas lamarin ta'addancin Najeriya wallahi dole sai an tsaya tsayin daka, kuma an tsaya a tsaye ana ci gaba da addu'o'i. Domin fa abin ya wuce tunanin mai tunani, abin fa ba fa iya 'yan ta'addan ba ne. Domin ta za a ce iya 'yan ta'addan da gaba ɗaya an haɗa su yawan su bai kai na jiha guda ɗaya ba, a ce sun gagari gwamnatin Najeriya tun daga shekara ta 2002 a ce har kawo yanzu sama da kusan shekara 20 kenan ana fama da tashin tashina da 'yan bindiga da 'yan tada ƙayan baya da 'yan ta'adda da suka jima suna addabar Najeriya sama da shekara 20, amma a ce har yanzu an gaza shawo kan wannan matsalar. Aba, aba, Allah dai.